Maganin ciwon haƙori a gargajiyance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da zuwa tashar Ɗan Isa. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tana iya ƙoƙarinta wajen kawo muku abubuwan da za su amfane ku a cikin wannan channel. Maganin ciwon haƙori, ciwon haƙori. A sami itacen tumfafiya a dafa da jar kanwa a kuskure da ɗumin shi safe da yamma har kwana 3, haƙori zai warke da izinin Allah. Kogon haƙori, a ɗebi audugar cikin ƙwallon tumfafiya, a dangwali nononta kaɗan a saka a cikin kogon. A riƙa yin haka lokaci lokaci lokaci, kogon insha Allahu zai warke. Amma fa akwai zafi, wannan shine kar mutum ya ce an ba shi abin da ya ba shi matsala, to amma zai mai magani da izinin Allah. Tsutsar haƙori kuwa, a tafasa saiwar tumfafiya a kuskura da ɗumin shi sau 3 a rana kwana 2, za ka rabu da ita insha Allahu. Ɓangaren haƙori mai jini kuwa, a dafa sassaƙen tumfafiya da ganyenta, a sa gishiri kaɗan, a kuskure baki da ɗumi-ɗumin shi sau 3 rana, shi ma za a sha mamaki da izinin haka, haƙoran za su daina jini da izinin Allah. Warin baki kuwa, a dafa furen tumfafiya da ƙwallonta, idan ruwan ya huce a sa abin wanke baki, brush kenan, ana wanke bakin bayan an ɗan guntsi ruwan ɗumi ko kuma an guntsi ruwan kayi bayan kwana 2, kayi bayan kwana 2, insha Allahu shi ma za a rabu da warin baki. Hasken haƙori kuwa, a sanya furen tumfafiya idan ya bushe a maida shi gari, a haɗa shi da alif kaɗan, a ɗan gwala burushi, a sa a burushi ake a dangwala da burushi kenan ko asuwaki, a wanke baki, haƙoran za su yi fari tas da izinin Allah. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa nan tuwon, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing da like, domin ta nan ne bidiyoyin mu za su je gun wanda bai sani ba. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.